Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Ajin suka jiyo suna kallanta. Ai kuwa bai ƙara magana ba, ya janyo bulala ya kanta. Rahama ta yi saurin matsawa sanda ya ƙara so ya sauke mata guda ɗaya a tsakiyar bayanta. Nana na jin vibration ɗin bulala a jikinta, ta ji wani irin ƙarfi da bata san tana da shi ba ya shige ta. Kafin ƙwaƙwalwarta ta yi tunanin ta ji wata bulala a jikinta, ta miƙe tsaye, ta fito bakin bencin ta tsaya dab da shi, idanunta tsaye kyam. Ke, baki da hankali? Ne kika tsayawa a kai haka? Koma ki zauna. Na ce ki koma ki zauna. Sai ta ƙi zama, ta tsare shi da daradaran idanunta da bata san sun yi jawur ba. Ya ɗaga hannunsa ya ƙara mata wata bulala. Ba tare da tunanin komai ba kuwa na ta waska masa wani mari mai kauri, sannan ta cakumi wuyan rigarsa ta ɗaga shi sama har sai da ƙafarsa ta rabu da ƙasa. Ajin gaba ɗaya ya ruɗe da ihu, wasu kuma suka yi waje. Malam Murtala ya raba hannun Nana da rigarsa amma ya kasa. Gashi bata ko ihu balle magana. Sai zazzare jajayen idanta take yi, ga kuma raɗaɗin mari na shigarsa. A haka wasu malamai su biyu suka shigo suka ratsa ta cikin cincirin dan ɗaliban suka raba su da ƙyar. Tana sakinsa kuwa ta sulale ta faɗi ƙasa kamar an zare wani abu daga jikinta. Aka fita da Malam Murtala, ɗaya malamin kuma ya shiga ba da umarnin a ɗaga ta. Rahama ce ta fara zuwa kanta tare da wasu mutum biyu, suka mai da ita kan benci. Nan fa makarantar ta ruɗe, ɗaliban wasu ajujuwan suka riƙa shigowa. Malaman suka yi suka yi kowa ya koma ajinsa amma suka kasa. Sai tururuwa ganin nan na ake da kuma Malam Murtala da aka kai staff room. Har aka tashi Rahama da Sadiya suka raka nan na gida bar san inda kanta yake ba, don wani irin ciwo yake mata da kuma juyawa. Saboda haka ko da Rahama ta ce wa inna ba ta da lafiya ne bata ɗaga hankalinta ba, ta bar ta ta kwanta. Tana yin sallar isha kuwa ta nemi kan gado. A lokacin ta sha Panadol ya kai 4 amma babu abin da ya ragu. Da kyar ta samu bacci ya ɗauke ta. A cikin baccinta ta yi mafarki da fuskarsa, fuskar Imran, muryarsa mai taushi ta cikin kunnuwanta. A hankali kamar yadda yake mata magiyar sunanta. Sai dai wannan karan sunan nata ya faɗa, sunanta kaɗai, Sa'ada. Wai dan Allah me ya same ki? Rahama, na ce miki ki daina zancen nan ko? Wai sai inna ta ji ne? Nanna abin ne ai ya bani mamaki. Na san baki da aljanu, amma ɗaga Malam Murtala fa kika yi har sama. Ta ya kika iya yi? Nana ta haɗiye yawo, ita ma tun tashinta take wannan tunanin. Ta rasa yadda aka yi ta ji wani irin ƙarfi a daidai wannan lokacin, ƙarfin da har ta iya ɗaga mutum. Ni fa ban sani ba, wataƙila kawai dan na sa kaina zan yi ne. Saboda haka ni kawai ke shiru kar wani ma ya ji. Tana faɗin haka ta ci gaba da cillo kayan wankinta daga cikin wardrobe. Bari in gama haɗa haki taya ni mu sauka da su ƙasa. Bello zan ba wa wankin, na Nasiru baya fita wallahi. Nanne, Rahama ta kira sunanta a hankali. Su Malam Murtala fa sun ce za su zo gidan nan yau. Ɗazu na haɗu da Malam Muktar ya ce min an jima za su zo. Ta jiyo a hankali riƙe da wata riga. Za su zo? Me za su zo yi? Wai hankalinsu ya tashi, aljanin da ya shige ki wai mai ƙarfi ne. Malam Murtala ya ce ya ga alamunsa a cikin idonki. Sakan ɗaya, biyu. Tana kallonta kamar abin da ta faɗa ya tsorata ta, kafin kuma ta ƙyalƙyale da dariya har da riƙe murfin wardrobe ɗin. Ki ce malam ya ji shaƙa, wato aljanin nawa mai ƙarfi ne. Ai ko zan nuna masa wasu ƙarin moves ɗin aljanin idan har ya sake ya ƙara duka na. Rahama ta girgiza kanta. Yanzu to ya zaki idan sun zo? Ya fance ƙarya suke? Ba dai baffa za su gaya ba? Kar su fasa, Allah ya kawo su. Ya limshe ido a lokacin da muryar gefensa ke fita da ɓacin rai. Me yasa kake tunanin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba? Me yasa zaka fara abin da ba zai ɗore ba? Ya ciji gefen leɓensa yana sauraron yadda iskar sahara ke kaɗawa da ƙarfi. Tana da kyau Jamil. Idan tana faɗa sai ka ga leɓenta kamar zai koma ciki. Jamil ya ja tsaki kafin ya sulale ya bi cikin iskar sahara. A daidai ƙofar shiga falon Baffa na ta tsinci muryar ya Suleiman cike da ɓacin rai yana faɗin a tunanina Baffa gara a takawa yarinya nan birki tun yanzu. Abubuwan nata sun fara yawa. Bata bari Baffa ya bashi amsa ba ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga. Suleiman ɗin ne kuwa zaune a ƙaton falon, yayin da Baffa ke can ƙarshe. Ƙasan kujerarsa jaridu ne guda uku, a gefensa kuma kofin kofi ɗinsa ne. Ta zube daga tsakiya tana gaishe shi. Fuskarsa ba yabo ba fallasa ya nuna mata gefen hagunsa. Ta miƙe ta koma can. Baya da Suleiman ya iya dole ya fita don ya san Baffa baya buƙatarsa a lokacin. Sa'ada, me ya faru a makarantar ku jiya? Muryarsa ta so ta yanke ƙarfin gwiwar da ta shigo da shi. Ta haɗiye yawu a hankali kanta na ƙasa ta ce wace makarantar? Islamiyya ko boko? Islamiyya ku ta bayan layin nan. Babu komai, jiya ma da wuri aka tashi.
To ya aka yi aka ce kin mari malami jiya? Da saurinta ta ce, duk wanda ya faɗa maka ƙarya ne baffa, ni ba abin da nai. Ya gyara zamansa yana kallonta sosai. Baki san kin mare shi ba? Ta ɗaga kai. Kenan in yarda da abin da malaman suka faɗa. Nanna ta yi shiru. Nan wajen yayanki ya rako su. Suka zauna suna faɗa min wai ba a hankalinki kika yi komai ba. Aljanu ne suka shige ki, kuma suna tunanin masu ƙarfi ne. Ta ɓata rai sannan ta ƙirƙiro hawaye. Wallahi baffa ƙarya ake min, ni babu aljanin da ya shiga jikina. Kullum sai na yi addu'a kafin na kwanta. Idan haka ne Sa'ada, to me zai sa ki ɗaga hannu akan malaminki? Ni dai na san har ga Allah ba a yi miki wannan tarbiyya a gidan nan ba. Wadda ta rene ki ita ta rene ni, kuma na tabbata inna ba za ta taɓa cewa ki je ki mari malaminki ba. Nenne ta shiga rera kuka tsakaninta da Allah tana ba shi haƙuri. Ya yi ta nasiharsa akan girman malami da kuma girman laifinta kafin ya sallame ta. Sai dai har ta gama ba shi haƙurin ta fita ransa bai dawo daidai ba. Tana zuwa ɗaki ta tarar inna ta fara gyangyaɗinta na magariba. Ta shiga toilet ta wanke fuskarta tana faɗin, to ta Allah ba taku ba. Wato a tunaninku bafa ya ce ku tafi da ni a man ruƙiya a samu na jibga ko? To ba sai kun sake gani na a islamiyar ba? Ta fito falo ta zuba abinci sannan ta kunna TV. Abin da ya tashi inna kenan ta miƙe da salati. Me ya samu idanunki suka kumbura? Ta tambaya tana ƙare mata kallo. Nana ta ɗan ja tsaki. Matsalar fuskar ta kenan. Ko hawaye ta sai idanunta sun kaɗa. Ba komai, kaina ne yake ciwo. Ke anya lafiya ki kalau kuwa? A satin nan su nawa kika yi wannan ciwon kan? Ta ɗan yi shiru, duk da cewa ba ciwon kan take ba, amma abin da innan ta faɗa haka ne. Ba ta fiye ciwon kai ba, amma kusan a satin nan sau uku tana yin sa. Anya lafiya ta ta kalau kuwa? Sai kuma ta yi saurin kawar da zancen kar inna ta shiga damuwa. Wataƙila wahalar koma makarantar nan ce. In zubo miki abincin ko sai kin yi isha? Lokacin da ta je jera kayan da aka kawo mata daga wajen wanki, hankacif ɗin da ya bata ya faɗo. Ta sunkuya a hankali ta ɗauka. Tun a wancan daren da ta ninke shi ta ajiye bata ƙara bi ta kansa ba. Babu ko ƙamshin turare a jikinsa. Amma sai ta ji gabanta ya faɗi sanda ta kai shi kan hancinta. Wani irin faɗuwar gaba mai nauyi, kamar an cilla ƙaton dutse a cikin ruwa. Ta ware shi gaba ɗayansa, a nan wani mamakin ya tsaye da numfashinta. Ɗan ƙarami ne da bai fi a dunƙule shi ba. To amma ta yaya aka yi wancan lokacin ya ɗauki tarin aduwa da ta kusan rabin leda? Aduwar da kusan sati ɗaya kenan har yanzu bata ƙare ba. Taɓejan. Masu saurare, kuna lura da abin da ke faruwa a labarin nan kuwa? Ku dai ci gaba da bina. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.